Cikin sashin namu na Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu nakasa ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. To a yau sashin ya ziyarci wani dattijo ne mai sana'ar siyar da kifi. To a daidai lokacin da aka san Bafilatani da sana'ar kiwo, shi ko Alhaji Ibrahim Dabo Bafillacen ne, amma ya riƙi sana'ar siyar da kifi a matsayin sana'a, inda ya kwashe sama da shekara 40 yana wannan sana'ar, kuma ya saida wa sashin Gani da Ido mahimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu da sana'ar. Kai ga ma dai da zantawa tamu da shi ta kasance.
Menene tarihin wannan sana'a naka na?
Eh to, wannan tarihi wannan sana'a ta wannan kifi gare ni, ainihi na dai kaga bahillace na ɗaya kenan. Yau kuma ga bahillace na sai da kifi na biyu kenan ko. To kuma wannan sana'a Allah ya kawo mu nan Kaduna. To da ina zanne a Dawaki Road, sai Allah ya kawo ni na zo ina da su 'yan uwa wanda muke suke sana'a kifin nan. Sai na ga kai abin da ya kamata ni ma ya dace ni ma in koyi sana'an nan. To a hankali a hankali, tun ina dan sayin kaɗan, ina dan kasawa har dan fara zuwa daji. Na fara zuwa daji ya wuri da Murtala 4, ₦80, da kuɗin mota da zuwa da dawowa. Ita ko Maiduguri na fara zuwa da ita 1,500, na fara zuwa Maiduguri da ita. Ka gani nan kuma Neja na fara zuwa da 3,000. Daga baya baya kenan irin da ke so wannan kifin. To kaji, to kuma haka Allah ya sa har muka samu abun da muke nema. Mun yi samu sutura, mun yi samu dan abun da muka mallaka dai muhalli daidai gwargwado. A ta wannan ɓangaren sana'a muka samu, kaga ba ta renuwa gare mu. Eh to, karanci yanzu ina da wajen shekara 46 da fara wannan sana'a.
Idan muka duba cewa kai ga ka bafillace ne, so abokan wasan ku mahauta ne, to kuma sai gashi mun tsince ka ka zama mai sana'ar kifi. Eh, da koya alaƙa ku yake da su mahauta da kuma masu fawa?
To su mahauta abokan muna akwai wasa mai ƙarfi tsakanin mu da su. Don in kana wasa da mahauci dai ya gane kai kana sai da kifi, to duk yanda za a yi, duk abin da kwaɗa mai ba zai fushi ba in fa ya san abin da yake. Haka kuma shi mahaucin in ya zo ma abu nan, tunda muna cikin santara, za ga sarkin hawa ya shigo ya zo wajen mu. Ka san su ba su dan in ba kamar sun gasa ba, ba ka samu wani abu cikin su. To mu kuma za su zagayo sai su ce sai kifi miya suke so. Haka za mu ɗiba a leda mu ba su ta yi su miya. Manyan su ma ba irin ƙanana ƙananan ba. Inda ka su in ba kamar mai ɗan balangu ba shine ɗayan koma kila ce kai test ko ba haka ba. Yauwa, to kaji dangantakan mu da su, gaskiya akwai wasa mai ƙarfi tsakanin mu da su. Ni yanzu ina da mutum 20 ba ɗaya a gidana. Ina da ɗiya mata guda 13, na aurar da bakwai yanzu, saura kuma na nan. Gaskiya wannan ma sana'a malam, inda za ka tsare gaskiya a kanta, to insha Allah akwai wurin asiri. Ba 'yan shekaru nan ba sai in ɗebi kamar in ban da kuɗin sai in tafi da 13,000 ko 15,000 in je so 'yan kayana yanzu in kasa na. Kuma Allah taimake ni samu abin da na yi hidimar gidana har in samu ɗan wani abin da na rage. Saboda haka kowace dai sana'a mutum zai yi, to ya ji tsoron Allah ya ɗan tsare gaskiya a ciki. Amma yanzu nan yaro na yara na ba su ci daga wannan can ƙasa yana kasawa. To ina ga mu biyu ne kawai nan. Zaman kashe wando bai da wani amfani. Duk abin da ke kawo mana wannan fitinun da wasu abubuwa, abin da ke kawo shi kenan. Kai ka zo kai zanne kuma ka zo kana son ka ji daɗi. Kamar yadda matasan mu suke yanzu. Uba komai tsohon shi shine zai fita ya je ya nemo abin da za a ci, ƙato yaro yana zanne a gida, in bai mai daɗi bai ce miya ba ta yi daɗi ba. Kaga wannan lalacewa ne. Mu lokacin muka taso abin da muke gani ko da yake mu ga mun taimaki iyayenmu da daɗi da rashin daɗi, duk wahalar da za ka yi, za ka yi wahala ka nemo ka kawo wahalar da ka kama iyayenka. Ba ka iya cin wani abu sai abin da ka kawo masu suka ɗauka suka baka. To amma akasari ne yanzu wai kai uba ga tsohonka ga komai kake wahala, shi yara suna zanne a inuwa. Kaga wannan ba ƙaramin matsaloli ba ne. Sai mu ta zage-zage ko mu zage gwamnati ko mu zage menene, ga kai ko abin da ya kamata ka zagi kanka, don kai ne baka san ciwon kanka ba. Duk inda ko baro za ka tura a cikin kasuwan sai ka samu abincin da za ka ci.
Wacce nasara ce ka samu da wannan sana'a naka wanda baka taɓa manta da ita ba?
A gaskiya alhamdulillah a wannan sana'a kaga na je aikin hajji da shi. Na ɗaya ina da gida kuma daidai da kaddara kamar gonaki da wani abu muna da su.
Daidan gwargwado. Kuma na samu rufin asiri sosai a cikinta. Ba na rena ta.
Ƙalubale fa?
A ƙalubale to ai bayan da za a yi ka zanna baka fuskanci wani abu ba. Sai ka samu wata matsala. Akwai lokacin da za ka in za ka tafi ma sai ka je wajen wancan ɗan ranto ɗan kaza ka ɗan haɗa ka tafi. A ga wannan matsaloli ne. Amma ban da shi ko in tafi ko wani abu kan hanya ko wani menene in faru, Allah ya tsare ni har yanzu.
Menene kiran ka na ƙarshe?
To kira da ke jama'a, ya kamata mu ji tsoron Allah. A gan mu zanna mu ce sai amma abu, ka yi ƙoƙari ka nema. Kai bakin ƙoƙarinka ka nema. Kiran da zan ma al'umma ƙasan nan. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Lalle wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan dai kowa zai rungumi sana'a domin kowa ya tsira da mutuncin kansa. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya.